Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ke tattaro matsalolin da kuka turo neman fashin baki a kansu domin baku amsa a kansu. Muna baku haƙuri na jinkiri da muka ɗanyi saboda wata tangarɗa, amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shirin har zuwa lokacin da aka ɗiba ma shirin zai ƙare. Shirin fatawa kamar yadda aka saba ya mai da hankali wajen baku amsoshi akan tambayoyinku da suka shafi hukunce-hukuncen ibada, tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, hajji da dai sauransu. Haka zalika abin da ya shafi mu'amala tun daga cinikayya, saye da sayarwa, zamantakewa ta aure da dukkan abin da ke shiga babi na mu'amala, da sabbin matsaloli da suke faɗowa duba da yanayin ci gaba da Allah yake ba ɗan adam, ko dai ta fuskar sadarwa ko sufuri ko kuma wato harkar lafiya da dai sauransu. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babanmu kuma malaminmu Shak Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Wal Jama'a, wanda Allah ya da malam ne zai baku amsa akan tambayoyinku na yau baki ɗaya. Shak, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau masu kallo, mu sake gyara zama domin sauraron nasiha, kira, jan hankali daga wajen malam a taƙaice minti 2 zuwa 3. Daga bisani sai mu fara karanto wasu daga cikin tambayoyinku da kuka turo ta kafafen sada zumunta, sai kuma buɗe muku layin waya domin ku tambayoyinku baka da baka. Malam, yau ma dai za mu buƙaci nasiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau kira nake yi ga 'yan uwa musulmi, musamman 'yan arewa da matasa da 'yan boko da 'yan siyasa da malamai, su sani cewa Allah ya tosaya mana, Allah ya agaza mana, ya ba mu addini wanda shine gatanmu, wanda wasu mu sun fi mu boko, sun fi mu karatun boko, sun fi mu arziki, amma ana ga mutuncinmu. Ko yaushe za mu bari Allah, ko yaushe za mu bari addinin Allah, za mu yi asara duniya da lahira. Fiki da constitution Nigeria, ka zagi dan wanka musulmi, musamman shugabanni ko iyaye ko samunai iyayenka, ka dogar da saki layi kaza, ka ci mutunci duk wanda ka gan dama da gyawo constitution kamar aya a cikin suratu Bakara ko aya a cikin suratu Ali Imrana ko suratu Bara, ka ringa gyawo constitution ya baka dama kana zazzare ido ka ci mutuncin kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ina jiranka. Tabewa da asara ya tabbata mutum da baya wasici akan gaskiya, baya wasici akan hankuri. Nasi ya zo a cikin Quran haka: watawaso bil haqq watawaso bis sabr. Ta kaka mu yanzu yaran mu mijiyan da zai ma amfana, mu koya ma yaran mu ilimin addini, ilimin boko, ilimin zamani, sana'a kan mijiyan nan. Wannan mijiyan ne koma tsine ma juna da zagin shugabanni da cin mutunci mutane da neman shuhura da neman iya yi. Mu bari yaran mu suna faskanci, kullum mu ake kalla. Wace dalili? Ba dalilin da za ka ci ka zagi shugabanninka Da shanin democracy, sai democracy darura ne samu ake yin sa, amma addini shine gaba kafin democracy. Zagi shugabanninka ko zagi dangi iyayenka ko ka zagi wasu matsayin iyayenka ko ka zagi yan uwanka musulmi, kowane irin mutum ne ka zaga, wallahi ka tabbatar ladan da ka tana da a nan da shi ne dan wanka zai shiga da shi aljanna. Laifin da kake da shi dan wanka da shi, shi za a dora maka ka shiga wuta. Ka yarda ko ka yarda, za ka shiga wuta ne da laifin wani, kuma za ka kwashi ladanka, wani shiga aljanna da ladanka. Ba dalilin da za ka mayar da constitution Nigeria kana zazzare da kana ci mutunci mutane da wani iziga ka ko dan siyasa ko wane ka ringa ci mutunci yan uwa, wanda media na fa abu ne kamata mu ci gaba da ilimi, ilmantarwa da tarbiya da abin da za mu karu a kai. Amma nan arewa da 'ya'yan mata mu da kuma matasa da wasu 'yan siyasa mu da ba su da tunani, a ziga yara ana fito da al'auran mutane, ana zagi mutane da sunan demokrasi, da sunan 'yanci, da sunan kawai faɗa albarkacin bakinsa. Ya ci karo da nasi Kur'ani, ya ci karo da hadisi, ya ci karo da ayan, ya ci karo da rayuwa iyaye da kakanni. Ko bature ko wani irin mutum ne wanda yake da hali na gari, bai yadda da wannan tabiya ka ci mutunci dan wanka, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko musulmi ko musulmi ba, ka zagi mutum ka gan cewa yanci ne da zaka yi, ka yi kuskure.
Na'am.
Ina zuba da mutuncinka, ina zuba da kimanka. Masu mutunci ba san wannan halin ba.
Na'am.
Kaddara bi gad nazar, ka duba jinin Allah, ba zance lahira, ba zance sakamako. Karanta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me al'umma suke son manzo Allah? Don me kafirai suke son sa? Ya kira ne cewa ka kaunaci dan wanka, ka so dan wanka, ka tausaya masa, ka kyautata masa, kar ka sata, kar ka yi zina, kar ka yi kirya, kar ka yi namima, kar ka yi kaza. Waɗannan shi na jini. Abinda manzo Allah ya zo kira kenan. Hasada, kiyaya, adawa, kisan kai, zuba da gini, addinin Allah baya son sa. Wace constitution zaka zo ka yi kiyasin sa na gida har da muke ciki da da'awa cewa kana da dama ka zagi shugabanni, kana da dama ka kafa constitution, ka ce an zagi mutum shi menene, ka cika baki don an kama ka, kana alfahari an kama ka, an buga an buga an barka. Bahaushe arewa yana ji ana so a ziga shi, ya zagi manya, an kama shi, an sake shi, an buga an bar shi.
An sake shi. Mm. Mm.
Wallahi ba buga barka ba, kaburi yana jiran ka, wuta yana jiran ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jahilai, mutane da ba san ciwon kansu ba. Wace dalili zaka rage zagi yan wanka masu mutunci, masu addini? In shugaba ya yi abu ba daidai ba, addu'a ke masa da nasiha. Dan waƙa musulmi bai yi ba, amma abun ya cakuda, malamai ba su fita ba,
Mm. Masu mulki ba su tsira ba, sauran al'umman gari.
masu mulki ba su fita ba, dattijawa ba su fita ba, al'umma ba su fita ba.
Mm. Tabbas ma.
Zagi, cin mutunci, midiya fa, ka duba yadda ka san waje suke amfani da midiya. Yana tashi hankali ne. Muna kira yan wa malamai mu tashi mu a tsaye mu gyara kanmu tuku, shi mu gyara al'umman da muke da shi. Muna kira shugabanni, sarakuna su tsaya su fita, su haɗa kai da malamai da 'yan siyasa na fa wannan tafiyar da muke yi, muna son mu rushe cewa nan gaba ba wanda yake da mulki a ban kasa, kuma aka rushe mulki da ilimi to an riga an gama da duniya da lahira.
Na'am.
Wannan shi saƙon da muke gaya musu. Hanyar da muka kama ba hanya ba ne, sako ne. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah kan mutunci mumini, a ji tsoron Allah kan mutunci musulmi, a ji tsoron Allah kan sha'an musulmi. A daina zagi, a daina ci mutunci, a daina shiga aiki da da'awan democracy, da da'awan nasiha, da da'awan cin mutunci mutane, da hasada, da zagi mutane, da ƙiyayya, da neman shura. Duk waɗannan labaruwansa. Duk wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa ya ce muflis wanda zai tashi kiyaman ba shi da komai, wuta za shi, talauci ya ishe shi, ba shi da aikin alherin zai shiga aljanna. Me yayi? Ya ci mutuncin wani, ya zagi wani, ya zunga wani.
Ƙwarai. Mm. Ya zub da jinin wannan.
Musulunci fa yana da ka'idansa.
Mm.
Yanzu ba abin da za a yi ka shiga mija Malamin wannan yana zagi wannan malamin wannan. Malamin yana ci mutunci wannan malamin. Yara sun tashi suna zagi wannan, wannan yana zagi wannan, da kowa fakewa abin da ke dogara da shi. Hey jama'a, hey jama'a, hey jama'a. Tsoron Allah zuciya yake, amma Allah yana so ya gan shi a kasa.
Gaskiya.
Fadan gaskiya ake so, amma Allah sai yana gan shi a kasa. Mu ji tsoron Allah halin da muke ciki. Me yana zuba da mutunci yan uwa?
Subhanallah.
Me yana zagin yan uwa? Menene na zagi shugabanni? Allah ka harce mu, ka kiyaye mu da jinin mu, ka kiyaye mu da mutuncin mu. Musulunci ya zo ne kare mutunci, kare mutuncin mu da dukiyar mu da rayuwar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da mu, ka fahimtar da mu. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa muku a mizanin ladan mu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da kuka karantar da mu. Tambayar mu ta farko da za mu buɗe shirin fatawa ta yau cewa take: assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Da Allah malam, menene hukuncin haɗa wankan janaba da kuma wankan juma'a a lokaci ɗaya?
Eh, ba laifi ba ne.
Na'am.
Ba laifi ba ne, niyya guda biyu wanka ɗaya.
Na'am.
Balma hadisai sun tabbata cewa mutum da zai tafi juma'a, inda yana da dama, ya samu dama ya zamana wannan wanka ya yi shi akan na janaba ne.
Mm.
Kafin cewa na yaran wai su
Na'am. Ko da wankan juma'a ne kaɗai ba ma janaba, ai wankan. Na'am.
ana so wanda zai tafi juma'a mai zamana wankan da zai zama wanka ina da alaka da janaba.
Mm. Na'am.
Hadisai da suka tabbata abu har da Muslim wanda mazhab Hanabila suna tabbata da shi.
Na'am.
Ma'anan zamana mutum na da hali kafin tafi samu saduwa da iyali kafin wanka.
Na'am.
Ba wai wajibi ba ne, ana faɗa ne na wanka ya zama irin na wanka ne a hada shi da na juma'a.
Mm. Na'am.
A wajen Malikiya suna ganin wankan juma'a ba wanka kamar na janaba ba ne, wanka ne na tsafta.
Mm.
Kai na wanka na tsafta. To amma hadisai sun nuna cewa wanda ya yi wanka irin wanka na shari'a, wanka kamar wankan janaba kuma ya sa turare ka zai tafi masallaci, ga abin da yake akwai.
Mm.
Saboda haka mutum ya hada wankan janaba da wankan juma'a, ai wankan juma'a ba a niyan sa, wanka ake so a yi shi.
Na'am.
To haka in ka yi wankan janaba da niyan wankan janaba ya isar maka da wankan juma'a, ba shi ka yi niyya ba.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan cewa take: assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da warhaka filin fatawa. Allah ya ba da lada, amin. Malam, tambaya ta a nan ita ce, miji ne ya saki matarsa, amma a lokacin da ya rubuta mata takardar sakin bai bata ba, sai ya ajiye mata a cikin durowa ba tare da ta sani ba. Sai washe gari ta je ɗaukan wani abu sai ta samu wannan takardar sakin. Shin malam, saki ya auku ko bai auku ba? Kuma muna so ne mu ji fatawar daga malam.
Saki ya tabbata. Saki ya tabbata. Farko dai a tsarin da ya zo musannaf na Abdulrazak da manyan malamai suka yi, saki jagwalgwale da surta da mata shi bai tabbata ba. Kar mutum yana sai surta da mata sai doki alkalami ina jagwalgwale ina rubuta gair mafu ko matan jahila ce a rubuta a alfu ko mai ruwa kaza a surta ta bai sani a mika mata.
Biro. Ko yayi wani hoton bishiya ko hoton. Na'am. A tsorata ta. Ko ma malam ya rubuta masoyiya ta ina Eh, na.
Masu ta mai ya mai ba ta sani ba. Ci wannan ba wani, amma da niyya ka rubuta na sake ki, ai maga ta kare. Na fasa, ta gani ba ta gani ba, iyaye sun ba da hankuri an yage shi bai taso ba.
Sakin ya tabbata.
Saki ya tabbata ba wata hanya. Duk malamin da yake wannan inkarin ba shi da wani dalili, la aya wala hadisi wala magana magabata.
Kan.
Farko dai rubutu hujja ce a cikin addinin mu.
Cire.
Ana kafa rubutu da hujja.
Mm.
Mutum zai iya fito da addini akan rubutu, zai iya shiga addini akan rubutu, za ya kafa hujja akan mutum akan rubutu. Saboda kamar zan da a wasan lalakun da rubutu.
No.
An shigo da mutane a cikin addinin rubutu. Rubutu kuma shine hujja. Har yanzu Qur'ani a rubuce yake, shine hujja.
Mm. Na'am.
Saboda rubutu ba ɓangaren cewa ba hujja. Saboda mutum da ya yi rubutu cewa na sake ki, magana ta kare.
Mm.
Shi ya rubuta cewa zan sake ki, to sannan duba takardar mai rubutawa.
Mm.
Zan sake ki in ki kaza zan sake ki.
Mm.
Wannan takardar ba zai amfana ba, shan tambayi shi lafazin da amfani, ni zan sake ki nan gaba kenan, ba yanzu ba.
Mm.
Mudari ne, zan sake ki fa.
Na'am.
Sha tambayi yaushe kake son saki, me yayi, ko kuwa je ki gidanku kwashe kayan ki ki tafi, na gaji da ke.
Mm.
Duk waɗannan alfaz ba na saki ba ne, shi an tise shi.
Me yake nufi?
Me yake nufi? Kaga da takardun ya ƙunshi waɗannan takardan ne, kwashi kayan ki tafi gidanki, na gaji da ke, ni da kashe da Allah ya yi. Duk waɗannan takardan ina buƙata tambayi me yake so ya ce. Amma ya fito karara ya ce na sake ki, to la ta'wila wala hu, ba shi da wani abu, saki ya tabbata, a tabbatar da shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Wannan ke cewa assalamu alaikum malam, me matsayin sayo dabbobi da ake yi a kiwo domin a kiwata su idan lokacin Kirsimeti ya yi a fitar da su a sayar?
Za mu yi magana kan wannan.
To Allah ya saka da alheri.
Mun shiga wannan shiri ta kenan kowane shekara.
Eh, duk wani shekara fa haka ne. Na'am. To ina ganin malam bar
Ba hana mu yin ciniki da arna ba.
da ahlul kitab. Na'am.
Ciniki kuma ba kai da sha zai kai dama ciniki ba za mu iya rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Yanzu mun san cewa kudu wasu suna cin jakuna. Shin kisar da jakuna na a kudu? Sha bai kallafa mu wannan ba. Zan sayar da shi ne cewa mu da su ba hana cinikin ba. Kuma kuɗin zan karɓa annu arne, shari'a bai bani ciniki, bai bani zabi ba, bai bani cewa lallin tambayi ne samu wannan kuɗin ba.
Na'am.
Daga ne same shi ba. Dan yi wannan ba zan rayu ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nassin Qur'ani ya nuna ba Yahudu kuɗin sa haram ne. Baki ɗaya mafi yawa kuɗin su kazanta ne. Amma manzo Allah a gunsa yake ranta kuɗi, yake ranta abinci ma zai ci da iyalinsa. Ba ce saboda kuɗin su haram ba za a ciniki da su ba. Ciniki ƙofa abu da yake.
Na'am.
Yanzu ka zo ka ce mutum da yake kiwon sa yake abun nan sa, kada ka yi taimako, taimaka ba a so sa, amma ciniki da zaka yi da zaka samu dukiya ba wani hana ka yin wannan.
Na'am.
Eh.
To Allah ya saka da alheri. Bari mu sanar da masu kallo buɗe layin waya domin su shigo su yi tambayoyin su. Masu kallo, lokaci da za mu buɗe muku layin waya kamar yadda kuke ganin lambar a gaban akwatin talabijin ɗinku, sai ku ɗauka ku bugu. Ga wanda za su kira daga cikin gida sai su sa 09028888835. Ga wanda za su kira daga ƙasashen makota kuma sai su ƙara 002349028888835. Sai mun ji daga gare ku da fatan wanda ya nasara waya ta shigo zai rage sautin akwatin talabijin ɗin shi ya ji mu ta wayar tarho. Bayan ya gama tambayarsa sai ya ƙara sautin akwatin talabijin ɗin. Amfanin haka shine mu samu mu ji mutum ba tare da wasu saututtuka suna katsewa ba, sannan ko maganar ta yi sauri ba tare da ta yi ainihin jinkiri ba. Tumala ina ganin kafin wata ta shigo bari mu wuce cikin rubutun tambayoyi na gaba. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam nima bayan namba ina son in to shikenan insha Allahu za a faɗi lambar da za ku turo. Wannan cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ina yi muku fatan alkhairi. Malam mijina ya kasance yana neman mata, abin har yayi yawa, ni kuma ina iya ƙoƙari na don ganin Allah ya sa ya daina, amma abin ya citura. A taya ni da addu'a kuma a bani shawara na hanyoyin da zan bi don ina shiga damuwa matuƙa.
Kwarai kuwa za ki shiga damuwa saboda ke musulma ce kin damu. Zina Allah ya hana zina.
Na'am.
Allah ya ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Na'am.
Ba dalilin ba mutum yana zina za a amince masa lafiyansa, amma ba zai gama lafiyar duniyan ba inda bai tuba ba.
Na'am.
Dole ne musulman kirki za ta damu da wannan abu, amma an nemi magabatansa a masa nasiha, nemi hanyar a masa nasiha, a masa nasiha ya daina wannan abu.
Na'am.
Ke kuma ba da yaki za a yi ba, da hikima da addu'a za a yi.
Na'am.
In ka ga citira ba zai yi ba, ba zai canja ba, to duk matakin da ka ɗauka na shari'a daidai ne wannan.
Na'am malam. Allah ya saka muku da alheri. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malama Fatima, barka da warhaka. Akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
To bismillah, mu je tambaya kai tsaye.
Tambaya ta ita ce mace ce ta saba tana goyo ba ta haila. To sai kuma wannan karin da ta yi ta ɗan yi nisa da
Kamar sau afuwan malama Fatima, ganin a ɗan rage mana sautin malama Fatima ya ɗan yi yawan da. Na'am, bismillah. Kika ce mace ce ba ta ganin al'ada?
Eh, idan tana shayarwa.
Idan tana shayarwa ba ta ganin al'ada. Na'am.
Eh, sai kuma ta zo da yanzu ta zo ta ga haila. To amma yanzu kiyasta jinin Cewa jinin kamar bai kama da jinin haila ba. Shin ya matsayin ibadar ta, za ta ci gaba da sallah ne ko kuma ta ɗauke shi a matsayin haila ne?
To insha Allahu za ki ji amsa. Akwai wata tambayar?
A tambayar ke.
To insha Allahu za ki ji amsar da malam zai ba da.
Mun gode.
To muna godiya sosai.
To muna gaida malam.
To malam zai ji insha Allah. Na'am. Malam, tambayar malama Fatima kai tsaye tunda tana kusa, take cewa mace ce bisa ɗabi'arta ko al'adarta idan tana shayarwa ba ta ganin jinin al'ada. To kuma tana kan shayarwar sai ta ga jini. Amma iya fahimtar ta jinin bai yi kalan jinin al'ada ba. Wannan zai sa hukunce-hukuncen jinin al'ada ya hau kanta ta tsaye da ibada da komai?
Inda an tabbatar cewa ba gina al'ada ba ne. To hukumce hukumce gini bai zo gunta ba.
Akan shi ba, na'am.
Eh, sai ta ci gaba da sallah ko gini na zuba, amma sai ta tabbatar cewa na gini ba gina al'ada ba ne.
Na'am. Ok, na'am. Idan al'ada ne kuma shikenan sai ta tsaye da sallah ta, na'am.
A to shi kenan. Eh.
To bari mu koma kan layi domin karɓo wata wayar. Assalamu alaikum malama Habiba.
Wa alaikum assalam. Malam, ina barka da warhaka, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah da godiya. Akwai tambaya?
Eh, tambaya na nan shine da malam, muna zaune ne da mijina kusan yanzu shekarar mu ya kai 4 da aure, amma tun da nake da shi ban taɓa ga ya ɗauki Kur'ani ya karanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da farko dai ko sallan asuba sai dai in tada shi yayi, amma yanzu har na gaji na daina tada shi.
Subhanallah.
Kuma bayan nan ma in ba ni na tashi na yi ko komin makaran da muka yi shi ba zai tashi yayi sallah ba sai na tada shi, kuma baya yawan zuwa.
Subhanallah. To wayar malama Fatima ta katse, amma abin da take son a yi kira akan shi abu ne mai muhimmanci. Shekararsa 4 da aure ba ta taba ganin ya ɗauki mushaf ya buɗe yana karanta Qur'ani ba. In dai aka ga ya je sallah asuba a lokaci to ita ta tada shi. Ita ma wani lokaci tana gajiya da tayar da shin. To ya za ta yi malam?
Ta ci gaba, ta ci gaba da shirya da shi.
Na'am. To ina ga kafin mu dawo kanta bari mu haɗa wayoyin su zama biyu.
Ta ci gaba shi da shi. Eh.
Malama Zainab, bismillah, akwai tambaya?
Akwai tambaya malam, sannu da ƙoƙari.
To kai tsaye mu je tambaya sannu sannu dai. Na'am.
Malam, ina da tambaya ne ga malam game da sallolin farilla. In an zo wurin yin kabbara har ma aka yi ta bayyane, sauran ma duka bayyane za a ta yin su har a ƙara sallah, ko in sallah a asirce ne za a yi kabbara a asirce, ko kuma a bayyane za a yi kabbara a bayyane? Kamar sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, tambayar ta hito.
Duka za a yi su a bayyane ne ko a asirce za a yi su?
To insha Allahu za ki ji. Ga mata kike nihi ko dai kawai ga kowa ma?
Na'am?
Ga mace kike nihi ko har ga maza?
Na'am?
Ga mata ko har ga maza?
Eh, ga mace da yake an ce ga mace ne, kamar da yake an ce za a asirta, za a bayyana daidai gwargwado yadda za ka jiyar da kanka. Ga wurin kabbarorin su ma za a riƙa bayyanawa ne ko za a asirta ne?
Ko dai asirce za a yin su. To insha Allahu za ki ji ansar da malam zai bai. Akwai wata tambaya ko ita da ita?
Ta na gode. A ita ke mun gode ƙwarai, mun gode, Allah saka alheri.
To shikenan, to muna godiya. Aha, to bisalamun gode ƙwarai. Aha, to yayi kyau. Na'am. Malam, kafin shigowar wayar malama Zainab, malama Habiba ta shigo. Sannan malam ka ba da shawarar cewa ta ci gaba da tada shi sallah asuban nan ko da kuwa yana
Ko da haka baya tashi a masa masa kuma ya zama na a nemo mutane na gari amininsa da dangi su shirya da shi. A saya kansa akan wannan.
Malam, an san akwai malamin da yake jin magana shi ma za a iya.
Eh, ko ma mutum da zai fahimce shi a masa a shirya da shi. Wannan shine daidai.
Na'am.
Kara bar shi haka. Wannan aiki ne zaki samu lada. Amru bi ma'ruf wa nahy anil munkar. Eh, Allah ya samu dace.
Amin. To malam, karatun Qur'ani in bai iya ba ya za ta yi da shi?
Akwai masa mana.
Ok, na'am.
Karatun Qur'ani baya wuce mamuna. Na san kakanmu da ya shekara 70 lokacin ya fara karatun Qur'ani kuma ya ci nasara.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Qur'anin Allah ya Allah kar ya sarna.
Ba a tsufa da karatun Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir.
Eh, wannan dake babu ne, abu ne mai sauƙi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Komai kankantansa ana ishe ga za an samu nasara.
Gaskiya ne. To Allah ya saka muku da alheri.
To,
Na'am, muna da wata wayar har yanzu akan layi. Salamu alaikum malama Daratu.
na'am, wa alaikum salam.
An wani lafiya?
Lafiya kalau.
Akwai tambaya da za a yi wa malam?
Wa alaikum salam.
Malama Dahara, ki rage sautin talabijin ɗinki ki ji mu ta waya.
Ina miƙa gaisuwa ne da fatan alkhairi a malam.
To malam yana amsawa.
Mun gode, mun gode.
Daga Bauchi ko daga ina?
Na shigo daga Yobe da masu.
Daga Yobe. To masha Allah, masha Allah. To muna godiya sosai, mun gode.
Sannu malama, sannu mutane Yobe.
Mun gode sosai, Allah saka.
Yobe, Yobe da Maturu.
Eh, mun gode, na fahimta, daga Yobe Damaturu. To yayi insha Allah.
Allah ya sa albarka rayuwar.
Allah saka da alheri, mun gode, mun gode sosai.
Mun gode, mun gode.
Amin, muna buƙatar a Addu'o'in da za mu rinƙa yi wa 'ya'yanmu, Allah ya shirye su, Allah ya sa su zama nagari.
Amin, amin, amin malama.
Amin, amin, amin.
Allah ya shirya mu da su, Allah ya shirya mana da su, ya'yanmu da zuriyarmu da jikokinmu baki da.
Na'am. To mun gode sosai.
Amin, amin. Na gode.
To bisalam. To muna godiya sosai. Na'am, alhamdulillah. Ita malama Zainab tambayar ta shine dangane da sallah. Ta ji ana bayyana takbiratul ihram. To sauran lafazan cikin sallah, sauran takbirat din da su qaulu sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd da sauransu, duka bayyana su za a yi ko sirrinta su za a yi?
Gurgudun ji ne. Shirin kin kasance kina mutane suna bin ki shine daga aji. Amma mutane ba sa bi, ana so ki yi gurgudun da zaka ji.
Na'am. Na'am.
Allahu akbar, Allahu sami Allah liman, gurgudun da zaka ji.
Na'am. Na'am, to Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Sai kuma wannan mai tambaya ta ƙarshe neman addu'a ne, in Allah ya da ƙarshe dai duk da malam yayi za a ba ta shawarwari wani irin addu'a ya kamata ta ma 'ya'yanta. Bari mu je mu saurari wayar malama Firdausi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Na Hajiya Firdausi, an wuni lafiya?
Malam, barka da dare.
Yawwa, akwai tambaya?
Eh, ina da tambaya ne dan Allah.
To to bismillah, malam yana ji.
Yawwa, na ce dan Allah kamar a yanzu a ce miji zai ƙara aure.
Na'am.
Akwai ɗan ihsani da ake yi wa uwar gida.
Mm.
To ina so ne in sani dan Allah akan abin ya zama dole ne ko kuma ba dole ba ne.
To insha Allah za ki ji abin da malam zai ce. Aha.
Sannan kuma dan Allah tambaya ta biyu.
Mm.
Hakokin da ya zama dole akan miji ya sauke wa matar shi da iyalinsa nake so na sani.
Na'am, ko dai mai gidan yana zaune yana ji.
A'a, baya gidan gaskiya baya.
To shi ke da to insha Allah za ki ji amsar da malam zai bayar.
To na gode dan Allah, kuma wani taimako nake so a mun.
Na'am, lamba.
Da Allah a taimaka min, ina son lambar malam ne.
To insha Allah malam Abdullahi zai baki. Malam, an ba da izini? To malam Abdullahi zai baki lamba insha Allah. Mun gode sosai. Sai dai malam ya faɗi lokutan kira sai bayan azahar, ko ba da sassafe za a kira ba, sai zuwa bayan azahar insha Allah. To muna godiya sosai. Na'am. Malama Firdaus tana da tambayoyi guda biyu. Dan ihsanin nan da maza suke in za su ƙara aure, ko kuma a tsohuwa Hausa kayan faɗan kishiya da dai sauransu, abubuwan da ake macen danna ƙirji. Shin malam?
Ba wajibi ne ba, ba wajibi ba ne, ihsan ne. Bal ma bai ihsan shan zuwa na yi wani ba daidai ba. Yayin da aka saki mace, abin da za sallama a bata yanzu ba yinsa, shi kuma ne an lai wasu fa mai masu tsoron Allah ne ma.
Ƙwarai.
Yana ka rabu da iyali, to a bata wanda ake kira muta'a, ba na 'yan shi'a ba, wanda za su sallame ta kwanta masa hankali, shi ne ya zama na cika addini ana sani.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma zaka iyali lalla bikin ma ya gagara gare ka, yaushe za ka saya kuma ka kyauta ma wanda take gidan?
Malam, cewa suke sai an musu akwati su ma yanzu.
Akan wannan ake rigima.
Mhm.
Shi wata targan cewa irin akwatin da aka ba amara sha mata kuma yi mata nata dan kaga akwai zalunci. Babu shakka namiji na da ikon kyautata ma matansa, wannan ba laifi, amma kar da shi a jini, ka mai da shi wajibi, ka mai da shi fada, ka mai da shi tashi hankali.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan babu shi, abu ne ba shi da asali.
Na'am. Mm.
Saboda haka kar mutum mai da wannan, mace ta mai da wannan, ka yadda abin da ba zai yi ba a ci zai yi.
Na'am.
Aure da shi an yi shi to annabi Nuhu ake kara aure.
Mm. Gaskiya ne.
Ba zai taɓa yi ba mace ki zauna ki ce ba za a ma kishiya ba. Wannan abun ya fi Jabal Uhud nauyi.
Mm.
Abin ba zai yi ba ne.
Subhan. Na'am.
Abin da ba zai yi ba kara kawo shi.
Na'am.
Cewa namiji ba zai kara aure ba.
Mm.
Ce namiji zai kara aure, ka roki Allah cewa wanda zai zo zama nan a zaman lafiya.
Mm.
Amma a ce a cikin rayuwa baki ɗaya kara kara aure, wanda ce magana ce wanda sunansa mustahil, abin da ba zai taɓa yi ba ne.
Na'am. Mm.
Kuma ba dalilin za a ce mace kuma ba za ta yi kishi ba, shi ma mustahil ne.
Mm.
Kishi dai mace jibillansu ne, amma yi abin da zai maki amfana, a yi abin da zai tadda ki tashin kiyama kina daga cikin masu ni'ima, a yi abin da zai shirya da ke da gidan, wannan shi ake so.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba dalilin za a ce mutum isa ya ce wa lalle namiji zai kara wani duniya tashi. Tun annabi Nuhu ake aure, ake karawa.
Mm.
Annabawa sun kara aure, mutanen salai sun kara aure, wani ba sai aure ko da gurgudu abin da Allah ya bashi.
Na'am. Na'am.
To amma maza kuma ba an ce ku yi aure don ku cutar da wanda suke da tare ba na Allah shi ya ce matan kuma shi ya ce suna ƙarƙashin mu.
Mm.
Dole na Allah shi ya tambaya kuma shi Allah ya hukunci akan wannan abu.
Na'am. Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Tambayar ta biyu take cewa mala dan faɗa mata wasu daga cikin muhimman haƙoƙin mace akan mijinta, muhimmai daga ciki.
Muhimmai farko dai, ce da ita wajibi ne, miji ce da matarsa.
Na'am.
Tufatar ta wajibi ne.
Na'am.
Maskuni wajibi ne. Ilmantarwa wajibi ne.
Na'am.
Kare mutunta wajibi ne. Waɗannan su ne muhimmai abin da za a gaya masa.
Na'am.
Eh, kaɗan ne. Ita kuma wajibi ne ta masa biyayya.
Na'am.
Abin da ba sabo Allah ciki. Duk abin da yake so na zaman lafiya da mika wuya wajen biya buƙata, da an ce ta yi ta yi, an ce ta bari ta bari, ba sharri a ciki, da zama da mutunci da kula da gidan da dukiyan da tsaftan gidan da arzikinsa, ya zama wajibi a gare ta. Don gidan ita ce gidan, dukiyan mijin ita za tambaya, tarbiyyar yaran za tambaya, tsaftan gidan za tambaya, komai gidan ina nan ta.
Na'am.
Na.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na'am, to malam bari mu amsa waya akan layi. Salamu alaikum Malama Aisha.
Wa alaikum salam.
To bismillah, akwai tambaya?
Eh, ina malam fata alheri.
Malam yana amsawa. Na'am. Malama Aisha, ko za ki rage sautin talabijin ki ji mu ta waya ko a sa shi a mute?
Da an rage.
To bismillah, ita tambaye ki.
Ina gaida malam.
Alhamdulillah malama Aisha.
Malam yana amsawa.
Malam, tambaya ta, ina yawan samun saɓani da mijina, ba mu zaman lafiya sosai saboda duk abin da na yi baya ganin ya yi mishi daidai. Amma malama neman ƙarin bayani da addu'a tsakaninmu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin amin.
Amin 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 amin. To mun gode sosai, Allah ya amsa, Allah ya ba da zaman lafiya. Na'am. Malama Aisha cewa take suna yawan samun saɓani da mijinta, kusan da abin da take yi baya gani, shine take neman ƙarin bayani daga wajenka kuma da addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya.
Farko dai Allah ya mata albarka ta yadda duk abin da ake ma ko baya gani ba dan shi ake yi ba.
Na'am.
Auren ibada ne. Ki saya kina yi, ba laifi ba ne.
Na'am.
Kar ki zama shirci, ki yi ado shi miji ya yabe ki, mai yabe shi duniya tashi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da ake yi na zamantake aure ko kara cefa ne ko yin ado ko wani abu miji baya gani, ki mai da wannan kusanci ga Allah.
Na'am.
Kina yi ne don addininki, kina yi ne don sunna ce aure, kina yi don zama mutunci, ba lalle ya yabe ki ba.
Na'am.
Wannan ya fi maki. To a nemo hanyar yadda take addu'a haka yake yi addu'a, ta ringa addu'a cewa Allah ya ba su zaman lafiya, kuma ta nisanci duk abin da zai tada hankalinsu.
Na'am.
Maza kuma su ji tsoron Allah cewa matan fa amana ne aka karɓa a wajen iyayensu da mutunci, ba ku yangunka ba ne.
Na'am.
Ba dalilin zaka wulakance mace, ba dalilin zaka aure wata ka zo ka danne ta ka ta zaginta. Ka yi hankuri yadda ka kawo wancan, yadda ke so ka kawo amarya haka ka kawo uwar gidan.
Ƙwarai.
Kwanta masa hankali, a mutunta kowa, a aje kowa yadda yake. Wannan shine daidai, sha zaman lafiya.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Na'am.
To muna da wata wayar akan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Wa alaikum salam malam, ya gajiya da ƙoƙari.
To lafiya kallo malama Safiya, a gurguje mecece tambaye ki?
Alhamdulillah, tambaya ta shine malam. Malam, so nake a bayyana mun wannan shine aure ko kuma wannan shine soyayya aure. To dan dai ni ban gane. Tsakanina da mijina idan na yi masa abu ba gode barantana na gode. A kullum ban iya ba ne, kuma na ce mashi ya koya min yadda yake so, ya ce kullum ni ban da aiki na rena shi. Kuma ni kuma bani da halin gane. Yanzu haka tafiya yayi bai ma tarar da ni. Kuma duk abin da na yi malam ban yi daidai. To ni na rasa wannan abu, kuma idan ya ga dama in a kasuwa ne ya ga dama haka zai hantare. In a ko ina ne muka tafi haka zai hantare. Ko kuma amma dai ko haka ake kiran so ko aure malam ban sani ba. Dan dai ni dai yanzu a yanzu na fi gina mata ba. Ni dai yanzu na zama ita. To shi ne nake so a fayyace. Duk abin da mace ta yi sai a ce ba ta yi daidai ba. Sai na ce to na ji ban iya ba amma a gwada min yadda zan yi. Idan ba zan yi ƙoƙari in iya ba to in bari. Malam a hana ni. Kuma sannan ba dama in kira shari'a.
An kai shekaru da yawa malama Safiya.
Idan aka kira shari'a aka bani gaskiya sai in ce to duk wanda ya bani gaskiya ma shi ma bai yarda da wannan ba a kotu. Malam na rasa gane wannan. Na gode.
To Allah ya saka alheri. Malama, da yake wannan ya fi kama da shawara sosai akan fatawa, ban sani ba ko wala Allah ana karanta ɗabi'u a ga me ya fi so, ko da bai faɗa da bakinsa ba, amma dai za a ji bayanan da suka fi cancanta insha Allah daga bacin.
Malam, da yake to ai shi bai damu da nawa ba, shi kawai ya damu da nashi. In kai zaka sa shi farin ciki shi ke. Dan ko dariya zai samu ina yi, sai ya samu laifin da aka yi. An zo ba a ɗauke buta ba a gida, an zo ba a ɗauke wani abu ba a gida, sai ka samu laifin da mata ta yi. Kullum mata ita ce a cikin laifi. To kaga shi ne duk kana biyayya har
Har a zo a gaji kuma ya zamanto ta ki samu. Wato insha Allah.
To ni dai na yanzu dai na zura ido tunda ba za a koya min ba, ban iya ba, to na haƙura malam, na zura ido. In an ce
Yana kallon filin fatawar to?
Na malam?
Yana kallon filin fatawa?
Yana kallo ma.
To insha Allah shi ma malam zai ba shi shawarwari, dukan ku biyun kowa zai ji shawara da ta dace da shi. Waya ta kusa da ƙarshe kenan malam da muka ɗaga, ga abin da malam ya safi take cewa ta kasa gane al'amarin rayuwar ta, shin abin da yake faruwa a gidanta shi ake ce ma aure ko shi ake ce ma soyayya? Ita nata mijin bai san yabo ba, ba za ta taɓa yin wani abu na kirki a ce ya yi kyau ba. Sannan kamar ko da yaushe tana ganin kamar hantaranta ake yi, ko ba ta yi laifi ba za a iya nemo shi. Ba a dai yin abin da za a sa mata farin ciki. Yana iya bayar da ita ko da a gida ko da a waje ko da a kasuwa da sauransu. Kamar mijin nata bayar da ita, ma'ana zai yana iya gwale ta ko yi mata abin da kamar kushe haka.
Waye zai iya bawa?
Amma kafin mu amsa, ga waya ta ƙarshe ta shigo, bari mu amsa sai mu haɗa su tare. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa mama Aisha, bismillah.
To, wa alaikum salam.
Akwai tambaya mama Aisha?
Akwai tambaya.
To bismillah.
Tambaya ta ita ce malam.
Mm.
Eh, to tambaya ta ita ce, shin a zaman aure akwai hakkin mace a kan mijinta lallai sai in suna soyayya tun ƙuruciya, in an girma kuma babu soyayya, ai babu kyautatawa a tsakani kamar maganar sutura da sauransu?
Ban so kafin aure ki rage mama Aisha, ki kashe sautin talabijin ki ji mu ta waya, daga baya sai ki sake buɗe tibin in an gama tambaya.
Na'am. Na'am.
Kin rage?
Na'am.
Kin rage sautin talabijin?
Eh, na rage.
In na fahimci tambayar ki, idan mutum yana son ya auri mata suna soyayya, akwai haƙƙi ya dinga kyautata mata har ya bata kyautan tufafi, ko kuma kina nufin matar shi ta aure ta gida?
A yawwa, misali a yawwa, to ma bari to shin akwai in mutum ya mace ce da mijinta girma ya ɗau ya ɗan kama su misali.
Mhm, na'am.
To sai yaran su dai suna ɗan kyautata musu dai ɗan suna musu da sauransu, sai kuma sai mijin sai shi ya shantake kuma shi ba zai yi ba sai lallai abin da yara suka yi.
Mm. Ah, na gane, na gane.
Eh, sai shi kuma ya sake kuma ba zai riƙa kuma yana da halin ya yi ba wai ba da halin yi ba.
Eh, tambayanki shine haƙƙin ya sauka a kan shi ko kuma har yanzu haƙƙin yana kan shi ko?
Eh, haƙƙin ya sauka a kan shi kenan, ya koma kan yara ko kuma lallai shi akwai haƙƙi a kan shi.
Na gane. To insha Allahu za ki ji amsa. Tambaya ce ta ilimi sosai, ta yi sosai.
To ina gaida malam.
To za ki ji amsa. To amin amin, mun gode sosai malam. Mun gode malama. Aha. Ina godiya. Malam, mu amsa wa malama Safiya sai mu amsa ma Ummu Aisha, mu nafe mu naɗe tabarmar shirin saboda yanayin lokaci. Ita malam baya yabawa, sannan yana yawan yi mata ƙorafi da abin da ta yi bata iya ba. To abin yana damunta sosai. Shin haka shine zaman aure ko kuma haka shine soyayya?
Babu shakka mutum ya abin kirki na a sa ce da shi Allah ya saka alheri.
Mm.
To amma matan na arewa suna so wannan ya zama rukuni. Duk kuka kagin tambayoyin nan, duk kukan mace ta duk ta sa jan bakin baka ce masha Allah ba, tashi hankali.
Mm. Mhm.
Kuma tsafta da gangan jiki da ado kan shafi rayuwar auren da zamantakewa aure. Ko an ma godiya kuma a ma godiya ba shi ke kawo donkon soyayya da ƙauna.
Mm. Mm.
Ba lalle ba ne. Mutum ya kara wani abu na cefane ko wani abu, salihin mata suna yi. Ba lalle miji gode ma Allah ba. So nawa manzo Allah zai zo sallallahu alaihi wasallam ice na Aisha, kuna da abinci ku ba mu.
Sarki.
Ba dalilin za a ce in kin kara zama ne na taimaka juna, zama ne na ta'awuni, zama ne na ƙauna, zama ne na biyan buƙatar juna, zama ne na duniya da lahira.
Mm. Mm.
Yayin da zaka faranta cewa duk abin da kika yi shi miji ya ce godiya ne, kin shiga tashi hankali. Don wasu miji mazajin ba tunani na a gare su ba,
Gaskiya ne. Mm.
bai san wanda ba ko ki da wannan halin ba. Wani na da kwanciyar hankali, na da hankuri, wani ba shi da shi.
Tabbas.
Saboda haka in kin gane cewa mijin bai sai madalla ba, ya abin dan Allah.
Mm.
Saboda addini ya gina ne wannan auren ibada ce.
Na'am.
Wanda ba dai ba wanda ba ne. Saboda mata na gari sun samu abinci, sun samu arziki, sun ciyar da iyalinsu, sun ciyar da mazajensu, ba sa buƙata eh godiya wala shukura.
Mm. Mm. Mhm. Godiya. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Na'am.
Su suna yi ne domin a ci a sha.
Mm.
Wannan shine rayuwa.
Na'am.
To amma kuma abin da ba mu yarda ba, hantaran da ake ce a yi mata, wannan ne bai kamata miji ji tsoron Allah.
Mm. Gaskiya ne.
Hantar miji matan ka yi ba daidai ba, wannan miji ji tsoron Allah.
Mata. Mm. Na'am.
So ba ku yangan ka ba ne, ba abin da yanzu ka ringa hantare ta.
Mm. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Malam, kusan a nan za mu dasa aya, ko wanda suka nemi a yi ma 'ya'yansu addu'a. To amma yanayin lokaci ina ganin ko da a rufe minti.
Ba tambayar ƙarshe ba ne wannan.
Eh, tambayar ƙarshe take cewa idan ma'aurata suka girma har ya kai 'ya'yan suna ɗaukan hidiman gida, suna iya yi musu kaman ɗinki da sauransu. Shin haƙƙin matan namijin ya mata tufa ya sauka akan mijin ko kuma still yana nan?
Ai ba bambanta dukiyar yaran da mai uba inda har ana mata.
Mm. Na'am, 'ya'yan suna yi mala.
Eh to, ai amfanin noma kenan.
Kasan malam, wato ita tausayi irin na uwa.
A'a, to sai na uwa daban.
Tunda 'ya'yanta ne.
Eh to ai wannan addu'a kenan, albarkacin haihuwan kenan.
Ka Na'am. Mm.
A ce mace na gari ta gani ‘ya'yanta ban da addu'an da za masu kabari ba, suna nadira sun doki na ciyar da su.
'Ya'yanta.
Wannan shi ne miji.
Mm. Na'am.
To shi ya zama ya hamilu himal kenan tun ya haihu har yara sun zo, yara su zo har za su iya cewa amma ba za a taimake shi ba.
Yana ciyar da su, ya musu karatu, ya musu kaza. Ɗauke mishi ba.
Ai wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Alfarinta ne ta gan cewa yara an haife su ba su mutu ba, yara suna agaza masu.
Mm.
Wannan shine yara masa albarka.
Na'am.
Wannan shine albarka. Shi dai yaran ba sa iya ce da su, wannan ba wani abu ne daban.
Mm.
Amma alfaharinta ne,
Na'am.
alfaharinta ne cewa su taimaka.
Mm. Na'am. Ta Allah ya saka da alheri. To malam, a nan za mu da sa'aya saboda yanayi na lokaci.
Ne samu gama.
Yau masu kallo, abin da rage sai dai yi ma shi malaminmu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, godiya bisa ga wannan gudunmawa da ya ba da ta amsa wa'annan tambayoyi, da kuma abokan aiki da suka hada da Muhammadu Sanusi da ke ɗaukan hoto, sai Abdullahi Umar da ke sada ni da ku ta wayar tarho, sai Aliyu Muhammad Ibrahim da kuma Najib Ibrahim Gabari da suke sada ni da ku kai tsaye a kafar sada zumunta ta Facebook, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, Dr. Habib Tijani Tahir da ke sanya ido akan tafiyar shirin, sai Umar Tahir da kuma Usman Muhammad Alhassan da Ahmad Isaka da dukkan suke ba da gudunmawa ta bayan fage. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.